محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda masu magana suka faɗa, dukkan ma'anan baki ne na shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. An taɓa yin a wani zamani cewa musulmi gabaki ɗaya ba su wuce mutum biyu ba, suka zama uku, suka zama huɗu, suka zama 10. Yau musulmai a duniya wajen biliyan 1.800. A cikin biliyan 1.800 ɗin nan, gabaki ɗayanmu shugabanmu shine wannan Annabi Muhammadu. A duk inda Allah yake Allah, shi kuma shi annabin Allah ne. Da kace alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan godiya ta tabbata ga Allah Ubangiji talikai ga baki ɗaya, ya kuma ce rahmatan lil alamina, shi annabin nan rahma ne ga dukkan talikai. Wato ba musulman ba, har wanda ba musulman ba wannan abin ya shafe shi. To duk wanda yake nan wajen babban mutum ne, babban bako ne. Ba wani taron da ya fi wannan girma, saboda taro shi ne, taro shi yake ba wa taro girma. Ba wanda za a yi taro dan shi wanda ya kai kusan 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 Annabi Muhammadu. ‘Yan uwansa annabawa Allah Allah suke yi su riske shi, su same shi, ba su same shi ba. Mu Allah sai ya tattara mu, sai saka mu a cikin al'ummansa. Wannan ba hikimar mu ba, ba dabarar mu ba, zaɓi ne na Allah Ubangiji. To babu abin da za mu yi wa Allah sai mu masa godiya. Kamar yadda mai magana ya faɗa, liman, cewa a maganan gado, ita rayuwar gabaki ɗaya daga zuwan ɗan adam har zuwa ya koma ga Allah Ubangiji, dukkan shi wato kamar ba wata hanyar da ake bi a je lahira ne sai an biyo ta wannan duniya. Wannan rayuwar da muke ciki kamar transit muke yi, ba wai rayuwa ba ce ta dindindin. Kamar mafarki ne, yadda za ka tashi a yi ikama ɗin in an haife ka a maka ikama a kunne, in za a yi maka sallan gawa bayan ka mutu a tada sallah ba tare da an yi ikama ba. To duka rayuwar ba ta wuce haka ba. To dukkan abin da za ka yi, yi ƙoƙari ya zamanto wannan lokacin da Allah ya baka, yi amfani da shi, ka koya abin da wanda ya kawo addinin, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, koya daga gare shi. Me ya ce a yi ka yi, me ya ce kar a yi ka hana, kar ka yi. To wannan shine babban arziki da Allah zai iya ba wa kowa. Dukkan abin da Allah zai baka, in dai bai baka wannan addini ba, to bai baka komai ba, ko menene abin. Saboda duk abin da aka baka ya ba wanda ma ya ce Allah babu shi, ya ce bai yadda da Allah ba, amma Allah ya ɗauki wannan abin duniyan ya ba shi. Yanzu wanda suka fi kowa kuɗi a duniya ba sai dai da Allah ba, amma yau su ne masu kuɗi. Wataƙila mai tambaya zai tambaya cewa a in dai abin da kuke faɗa gaskiya ne cewa duniyar da lahira an yi da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, me yasa su musulmi ba sa jin daɗi, ba sa jin daɗi? Sai a ce maka a'a, abu biyu ne. Abu na farko shine su wannan kafirai da kake gani suna riƙe da duniya, wato kamar yadda Maulana Tattari yake faɗa cewa bera ne a gidan masu kuɗi, za ka kashi bubul bubul a ƙoshe. Me yasa? Saboda inda yake rayuwa yana rayuwa wajen masu kuɗi ne, don haka abincin da yake ci abinci ne na masu kuɗi. To haka kafirin zamanin manzala sallallahu alaihi wasallama, shi ɗin ba dan gata ne a cikin sauran kafirin da ba na zamanin manzon Allah ba.
To kuma a cikin abun duniya ga baki ɗaya babu abu mai tsada kamar fetur. Haka ne? Fetur ɗin nan yanzu in ka tara ƙasashen da suke da shi na OPEC, 80% na wannan ƙasashen ƙasashen musulmai ne. Ko ya zama to Larabawa ne ko ba Larabawa ba, irin Iran, irin Najeriya, irin Venezuela, ba za mu ce musu musulmi ba misali. So Allah ya ɗauki wannan dukiyar ya kewaye kusa da inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kwance, saboda a nuna maka cewa duniyar saboda shi aka yi, jin daɗin duniyar ma saboda shi aka yi. To mu gode wa Allah, in Allah ya bar mu cikin numfashi muna gode masa. Za mu tsaya daga nan saboda magariba, insha Allah za mu dawo bayan isha'i. Ina isar da sako na Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, yana gaida dukkan mutanen Lafiya, yana gaida ku ga baki ɗaya, yana kuma muku addu'a tare da mika soyayya da yadda kuke nuna mishi soyayya, yana nan tare da ku a duk inda yake. Allah ya saka wa duk wanda ya zo nan da alheri.
Amin.
Duk wanda ya ba da gudumawa a cikin wannan taro, Allah ya taimake shi, Allah ya tsaya masa.
Amin.
Waɗanda muka yi taron nan da su bara da bariya da kafin bariya, shekarun baya, Allah ya karɓe su, Allah ya ji kansu, Allah ya kyautata bayan su.
Amin.
Kuma in lokacin baya, Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Kowa yana da buƙatar sa nan, Allah ya biya mishi.
Amin.
Wanda muke faɗa da wanda ma ba mu faɗa, Allah ya fi mu sani, Allah ya biya wannan buƙatu ba don mu ba, saboda wanda muka taro saboda shi.
Amin.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وغائبنا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.